Bismillahirrahmanirrahim. Azal kashi na 33. Mun tsaya daidai inda hankali kwance ta miƙe ɗin ita ma burin ta ta fita dogaran nan su fara zubewa tana dab da shi, kuma tunda dai an ce ta je ai yanzu ake nufi. Bata ce wa kowa komai ba ta nufi bin bayansa hankali kwance. Hakan ya sa Rauda kasa riƙewa. Rauda dai Rauda. A natse ta sake ɗagowa tana bin ta da kallo tun daga sama har ƙasa, a tausashe ta furta ke. Ke ɗin da ta faɗa ya shiga kunnayen duk wani wanda ke falon da kuma wanda ke baki-baki, ciki har da Yusuf wanda ya ja ya tsaya a lokacin da ya ɗan shiga lungu kaɗan don ficewa gaba ɗaya daga cikin falon. Hakan ya saka ba ta ganin sa sai Amna kawai ke ganin sa, wacce ita ma ta ja ta tsaya da sauri ta tsaya. Ta sauri ta tsaya sannan ta ɗan juyo don ta gane ke ɗin da wa ake. To ko wata ake yi wa magana haka? Kuma babban abin da ya sa ta tsaya ɗin kar a ce wannan masifaffiyar kakar tasa ce ke kiranta da suna ke ta ƙi amsawa ta janyo wa kanta bala'i. Sai dai tana juyawa ta ga idanuwan wannan da ke zaune a kanta tsai, hakan nan na su Hajiya a kan Rauda ɗin. Da idon Rauda ta yi mata alamar dawowa sannan a saman leɓɓanta ta furta zo nan. Idanuwa sa a kan fuskarta ne kuma dukkan motsinta shi dai Yusuf sai da ya sanar wa wani abin da take nufi ba dai wani ya sanar masa ba. Hakan ya sa ya sake zuba mata ido da matsanancin mamakin me za ta yi. Hakan su ma sai suka yi kamar an dakatar da su da remote, duk da matsanancin son su tambaye ta lafiya sai suka kasa yin magana daga ma ɗin har Hajiya. Sai dai da wacce ke mamakin da tashin hankali suka saka ta juya rai ɓace ta dawo inda budurwar nan ke zaune tana kallon ta ido cikin ido ta ce da ni kike? Rauda na zaune ta saman kafet bata tashi ba sai kafafuwanta da ɗan janye don kar ta hau mata ƙafa don wannan arniyar kafar tata tana kallon ta cikin ido ta furta i. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi sai da Amna ta rasa kanta ne ya ɗau juya ko idanuwan take son rufewa saboda ɓacin rai. Ita dai abin da bata gane ba shine rai ɓace har ta manta sirikanta a wajen ta nuna Rauda sama-sama kamar yadda ta saba faɗa da mutane idan ta ce kin san ko wace ni wadda zaki duba ki ce min ke zo nan? Ki kalli jikina tun daga kaina har ƙafata ki faɗa min na miki kama da ajibo da zaki raina min hankali? Uban wa kike taƙama da shi a duniyar da zaki dube ni ki ce min ke zo nan? Rauda ta lumshe idanuwanta sarai ita tana taune da su ma na wajen, kuma bakinta ne ya cuce ta da ya yi mata kiran yarinyar nan da bai dace a ce wani abu ya haɗa su ba ko da mijinta balle ita banzan banza. A saman leɓɓanta bayan ta ɗan kau da kanta barin da iya shi da Amna suke ta furta ubanki ya tsaya min. Sai kuma ta juyo ta buɗe muryarta da kyau a lokacin da ta miƙe, kuma a lokacin ne Amna ta zaro ido. Hakan ma shi ya zaro ido yana kallon ta. A bayyane Rauda ta ce ni ban san ki ba. Na ga kina saurin yin can kuma kin ga ba hanyar da kowa ke bi ba ne. Ita da ta faɗi hakan ta ji abin wani iri balle wanda ke sauraron ta kuma. Kuma sai da ta faɗa ta gane ta yi rashin azanci domin ko da bata san ta ba bata san ba kowa kai tsaye ba za ta shigo nan ba. Kawai abin da yanzu yanzu aka gama magana sai kawai ta waske ta kalli ma da ta yi suman zaune. Hajiya kuwa tana tafa hannu ta ce ba ga irin ta ba, wannan fa ƙanwar mijinki ce amma bata san ki ba. Gashi a rashin sani har ta ce maki ke. Wannan ɗin ai bai dace ba. Kina da waɗanda suka fi su ne? Da za ki je ki tare a can in ce Salimar ma nan take da su. Ke ki yi wa kanki karatun ta natsu kafin duniya ta yi maki. Wannan fa ita ce mijinta ya rasu kwanan nan, ke ko gaisuwa kin yi mata ma? Sai kuma Hajiya ta sauke ajiyar zuciya tana kallon yadda Amna ke kallon ta, domin Rauda tuni ta juya ta bar mata wajen don ƙanshin turarensa sam baya burge ta. Wannan karan Hajiya ta sassauta murya tana kallon ta tace wai da abin shi ne za ki yi Amna? Amna kam kallon ta take tunda ta ambaci Rauda ƙanwar mijinta ce. Kanta ya shiga halin ruɗu bayan ɓacin ran da take saka mata. Wallahi tana iya rantsewa cewa Rauda ce Mata ta yi ubanta kuma ta kira ta da ke, kuma a ce ƙanwar mijinta. Ko da yake ta matsa wa maman Salima kan wace ce Rauda, duba da an ce shi ɗaya ne ɗan mamansa, sai ta ce mata ta yiwu ita ta haife ta, kuma ta yiwu ba ita ta haife ta ba. Su dai ta ce masu ‘yarta ce, kuma irin yadda Honorable ma ke kiranta da baby auta, ta yiwu ‘yar tasu ce, babu wanda ya san da ita sai su tsakaninsu, tunda abin kunya ai ba kunya ba ne a wajensu. Tana jin Hajiya, amma gaba ɗaya tunaninta ta yadda za ta kasance da yarinyar can ne daga ita sai ita. Don wallahi sai ta nuna mata asalin me ake nufi da ɗan kwalta, domin sai ta nuna mata da sarautar gidan nasu ta fi ta iya shege. Har ita tana matar Malik za a yi wa wannan kiran kuma ta zage ta. A tausashe Hajiya ta ce, "Zauna Amna, zo nan zauna." A dole ta je ta zauna ita. Ita kuwa Rauda a lokacin ta zuba magani a ɗan kofinta ta miƙa mata. Bakin nan a cune kamar za ta fashe, amma ita bata ma san a cikin yanayin fushi take ba, ma ɗin dai ke hankalce da ita. Shi kuwa tun da Hajiya ta fara faɗa ya yi gaba, zuciyarsa da matsanancin mamakin 'yar can. Daga baya kuwa ya yi wuri ya ajiye ta, a ransa yana ayyana mai hali da wahala ya daina halinsa. Idan ka ganta kamar ba za ta ciza ɗan yatsa ba in aka saka mata ba. Bayan duk wani rashin ji a kanta ya ƙare, Allah shi kyauta, wai matata ta yi haka ho. A tausashe Hajiya na duban ta, ba na son idan ina miki magana na ringa yi maki a haka. Ko menene halinki wanda kike da a gidanku, ya kamata a ce kin fahimci yanzu dole ko ki daidaita wasu abubuwa. Amna, ke budurwa ce, auren farko aka yi maki, kuma auren mai darajar gaske. Ko a idon mijinki naki baya tsoron ki rage daraja ne? Yaya za ki yi ki ringa abubuwa kamar ba mace ba? Mace fa an santa da ɗan kamun kai da aji. Ke ya kamata a ringa rawar kafa idan an ganki ko waye shi, ba wai ke ki ringa abubuwan nan ba. Namiji fa idan ya raina ka shi kenan. Kuma kin ga idanuwan fa a kanki. Bai dace a ce kowane lokaci aka ɗago idon ana iya ganin ki ba. Ina darajar ki take da ya dace a ce ko ni sai ta kama zan fuskance ki? Kina ɓangaren ki kina mulki daidai gwargwado, haba don Allah. Yanzu da bin shi za ki yi, ki duba fa ki ga jikinki, suturan nan ba wacce ya dace a ce kin bi bayansa ba ne, shi ya ɗauki wanka kamar zai je wajen sallah, ke kuwa da wannan abin. Ki yi amfani da damar ki, ki tabbatar da kin gyara zamanki da mijinki, sannan ki so ahalinsa ko ba kamar mahaifiyarsa. Idan kika kiyaye abubuwan nan, na tabbatar miki mijinki zai so ki, zai mutunta ki, kin ji? A lokacin da Hajiya ke yi mata nasiha irin wacce za ta fishe ta, ita wasu tunanin take yi daban na abin da zai fishe ta. Ƙwarai kamar yadda Hajiya ta ce ita ɗin mai daraja ce, haka ne, kuma tunda ta zo gidan nan suka yi watsi da ita take ɗauke da haushinsu. Babu ruwanta da wani umarni ya ba da ta je ɓangaren mahaifiyarsa, babu ruwanta wani rasuwa aka yi masu ko menene, ya dace a ce sun bata kulawa ta daban da kowa. Amma tsabar son kai suka yi hakan, suka ƙi yin hakan, kuma yanzu ake son nuna mata fi'ili. Idanuwanta kuwa akai akai sai sun sauka akan Rauda, a bayyane take ɗan datse leɓɓanta. A zuciyarta tana ayyana lallai baki san wace ce ni ba, dan na yi zaman watanni a nan gidanku baya nufin na zama sharar da zaki taka ba. Ko wace ce ke zan binciko, zan nuna miki ni ɗin wace ce. Na tabbata ko waye ubanki bai fi nawa uban kuɗi ba. Kuma na tabbata duk rashin jinki baki kai ni ba. Zan san dalilin da yasa kika zage ni kafin na shaƙe wuyanki har sai kin kusan barin duniya. Wallahi na amshi tayin masifar da kika yi min, ko ni ko ke. A yi dai mu gani wannan tashin hankalin haka. Hajiya a tausashe ta faɗi, ki yi zamanki a nan ba dare yayi a raka ki a mutunce. Yanzu zan sa a kwashi kayanki a kai can ɗin ki kimtsa miki. Bai dace a ce an gan ki da shiga irin haka ba, kin ji? Kai ta gyaɗa. A lokacin ita kuwa Rauda ta lumshe idanuwanta da suka yi mata wani irin nauyi. Ƙasa-ƙasa ta furta, "Ma, zan ce na yi girki." Ma ta sake dubanta da kula ta ce, "Baby, za ki iya? Sai na ga kamar ba ki da lafiya." Rauda ta girgiza kanta a hankali ta ɗauki jug ɗin maganin Ma ta miƙe ƙasa-ƙasa ta ma ta furta, "A'a ma, I'm fine, sai kin zo." Daga nan ta juya ta fice a falon zuciyarta a cunkushe. Tana jin zabrinta ta ƙarasa ɓangaren Ma, lokaci ɗaya ta je wajen kujera ta zauna tana ɗan yatsuna fuska. Hakan ya ba dimple ɗin kusan idanuwanta damar lotsawa.
Da ɗan takaici ta fitar da numfashi kaɗan daga bakinta. A hankali ta furta, "Aikin banza, marar tarbiyya. Ki shigo ki tardo manyan mutane ki kasa gaishe da kowa. Ana magana kina kaɗa ƙafa a gaban iyayenmu kuma ki ce za ki tafi ba ki gaishe su ba. Ni ba na son rashin ɗa'a, waye sa'anta a nan?" Sai wani firirita take yi tamkar an san ita wace ce. Wace ce ke banda sharar ajibo? Abu ɗaya zai tsallake fuskarki daga hannuna ma ce, in ba don wannan ba da na gwada miki ni ɗin wace ce ki zagar min uba. Wace ke kuwa banda mace marar aji, wai gidan aure ne aka kawo ki kina azarbaɓi haka, shirme. Wata nawa da auren kina nan kina shirme auren naku da babu wanda ya dama. Sosai take faɗa a zaune har ta cinye lokacin da ita kanta bata ankara ba, sai da ta ɗago da ganin time ta miƙe da sauri ta nufi kicin ɗin tana tunanin abin da ta dafa, domin haka kawai take ji ita kanta ya shafe ma bata san me za ta taɓa ba ma. A can inda ta baro su ma Hajiya ta jima tana yi wa Amna nasiha da nuna mata ya dace ko me ta naɗo a turminta ta gyara da kanta, don uwar miji uwa ce a gare ta kuma ba ta da wacce ta fi ta ba. Ma na tana bin su da kallo, amma a ranta tunani ne kala-kala kusan huɗu ya haɗu ya rarraba mata yanayi. A lokacin da aka ce ta bi shi, da farko ya so dakatar da hakan domin yanayin da ya yi wa fuskarsa ta gane so ya hana hakan, sai dai idanuwansa sun nuna mata wani abu, domin a lokacin ne ta ga ya kuma kallon Baby bayan kallon da ya mata fiye a ƙirga da ta zauna, kallon da ya bambanta da wanda yake yi wa Salima, kallon da ya faɗa wa ba tun can baya nuna mata ba komai ba ne kar su ce wani abun ne. Tana hankalce da shi a lokacin da ya ga ta ɗago da sauri sai ya yi murmushi sannan ya nuna su je. Hakan ya matuƙar ɗaure mata kai. Sai abu na biyu, abin da Baby ta yi. A zamanta da Baby za ta iya cewa yarinya ce mai hankaltuwa da abu komai ƙanƙantarsa ko girmansa. Ta kasance mai kwantar da hankalinta akan komai, abun komai ƙanƙantarsa baya shige mata. Ta yaya Baby za ta dube su ta ce wai bata gane ana nufin Amna ce matar Yusuf ba? Me yake faruwa da Baby ne? A irin abin da ta gani yau ta yi za ta iya rantsuwa bata taɓa ganin ta yi ba ko bawan gidan nan ba. Wani yanayi mai tafe da rigima da neman fitina da wani yanayi mai zafi da kuma alamun son fashewa da kuka. Kar dai duk irin yadda ta ringa bin su da tambayar nan cewa kin amince da auren wane, ka amince da auren wance, don kawai su yi ƙoƙarin kwatanta mata da wani abu mai ƙanƙantarsa su yi mursisi don su raina mata wayo. Sai abu na uku, yanayin Hajiya. Hajiya uwa ce a wajenta. Hakan da ta saka wa ranta ya saka take zaune da ita duk rintsi. A rayuwa ta sha wulaƙanci wajen Hajiya wanda kare ba zai ɗauka ba. A yanzu yanayin nan da ta samu sabo yana so ya saka ta ta fito fili ta tambaye ta sanyi take son yi a kanta don ta kasance ta yarda cewa ita ma mutum ce, sai ta sake da ita ta sake maishe ta baiwar da bata da ubangida. Da a ce Hajiya za ta dube ta a matsayin 'ya da ta ɗora kanta a saman cinyarta ta yi mata kukan da ke ƙirjinta na tsayin shekaru komi ya wuce a ranta. Sai dai zuciyarta na cike da matsanancin tsoro kar baya ta dawo gaba a saka ta yin faɗuwar tarsar da ba za ta iya gyaruwa ba. Ɗayan abun kuwa yarinyar nan ce da ke gabanta zaune. Tun daga kan yarinyar har zuwa ɗan yatsan ƙafarta ta gama gane cewa yaronta ya samu daidai da zamaninsa kuma ya haɗa shi da irin class ɗinsa. Hakan kawai take cike da kukan zuci wanda zuciyarta ta fi bata amsa ɗaya tak: Me ke tunanin Andiya? Kalar zaren kalar kayan. Ai dama da wahala Allah ya haɗa abin da ba daidai ba da juna ba. Ta ita ɗin rainonsa ce. Wallahi wannan kalaman suke gigita mata duniya. Kuma ta faɗa ta ƙara tabbatar da murya domin ba za ta iya yin mugun son kai fiye da ƙima ta yadda za ta take abin da take gabanta ba. Amna tana ba ta tsoro. Yanayin Amna na firgita tunaninta. Ba ta san me yasa ba ta daina son cewa ba ta da kame cewa ba da kame ne ke gabanta ba, zahiri ne. Su ne abubuwan da suka haɗu suka yi ma kwanya a kwanyarta. Amira, ki je ɓangaren ki da ita don ba da wani wajen da zan wuce can. Zan sa a kawo mata suturar da ta dace da Ƙyaurarta. Zan sa a je a kimtsa mata ɓangaren aurenta yadda ya dace. Idan aka yi sallar isha'i zan saka dattijawanmu na arziki da ƙannenta su haɗu su raka ta. Ki yi haƙuri da abin da aka yi miki da farko. Ina mai tabbatar maki ba zan maimaita ba. Hajiya ta ajiye maganar a nutse tana ƙara kallon Amna da ke zaune kanta a sadde, domin duk yadda ta so yi masu ƙiririta da bin su da ido cikin ido ya gagare ta. Kai abin da kai ke kawo a cikin zuciya ya fi komi yawa. Don haka kawai ta sadda kanta tana tunanin abin da ke iya fitar da ita. Da kuma Hajiya ta ce kamar yadda ta faɗa maki, in dai zaman lafiya kike so da mijinki, ki girmama mahaifiyarsa don halak ne. Ai ina ga zai girmama babba ko da ba shi da kowa a duniya ko ba Amna ba. Ki girmama ta, za ki ji daɗinta fiye da kowa a gidan nan. Don kuwa ni shaida ce, ki tashi ki bi ta. Hajiya ta idasa zancen tana mata nuni. A hankali Ma ta ɗago dubanta ta sauke a fuskar Hajiya. Za ta iya cewa ta jima tana yin share-shanyen nan, domin lokuta da dama ko da ba ta so bakinta na faɗa. Idan tana yin faɗa ba da misali, za ta yi misali da ita ne a matsayi a yi koyi da halayenta. Abin da ke kanta a yanzu yanzu shi ne Hajiya ta kasa yafe mata abin da suka aikata ita da ɗanta ne. Da a ce ta yafe mata da ta dube ta tuni, da kuwa ta ji daɗin rayuwarta tare da ita. A hankali ta miƙe saboda zaman da ta jima tana yi dan da rage tsayinta, a tausashe ta furta, "Allah ya saka da alkhairi Hajiya, mun tafi." Hajiya ta dubi Ma zuciyarta na tsinkewa da al'amarin surukar tata. Lokuta da dama sai ta yi yunƙurin yin wani gagarumin abin da zai shirya tsakaninsu sai ta rasa ta yaya, ta ina za ta fara, balle yanzu da Yusuf ke kan matsayin nan. Takan yi tunanin idan har ta nuna wani abu daga ita ɗin har sauran jama'ar za su yi tunanin don Yusuf ya zama sarki ne take neman sulhu da mahaifiyarsa. Ba za su taɓa yi mata uzuri ba a matsayinta na uwar da tashin hankali ya sama rana tsaka a cikin kishiyoyi da miji da tarin maƙiya kan ɗan da ya fi kowane yaro ƙoƙari da zafin nema a cikin 'ya'yanta. Don dai ita da kanta ta gama sakawa ranta cewa da izinin Mai Sama shi ne jagaban garinta, ya zamo mata da gigitaccen labarin da ya hargitsa tunaninta. Ya kuma ja ya tsaya, ta ja ta tsaya, ta yi ta yi ta kan ya haƙura da ita ya nuna gwara ya mutu da haka. Duk irin tsatstsauran matakin da ta ɗauka a kansa ya ƙi yin haƙuri. Ƙarshe ma ya kamu da zazzafan ciwon zuciyar da a yanzu haka emotion na daɗi ko na wuya ke rikita masa lissafi har ya fitar da shi a hayyacinsa. Ba za ta yi mata uzuri ta auna a kanta ba, ta tabbata ko Ma sai ta fassara ta, shi yasa take kai dubanta wajen Allah, duk da ta san cewa Allah baya yafe laifin da bawansa ya yi wa bawansa sai idan bawan ya yafe. Tana roƙonsa ya ba ta hanyar da za ta daidaita tsakaninta da sarakuwar tata. A tausashe Hajiya ta dubi Ma ta ce, "Allah ya hutar da gajiya Amman Malik." Kunya ta ji ta kama ta, ta sake sadda kai ta yi murmushi sannan ta miƙe ta yi gaba a natse tana daidaita tafiyarta don ba ta so ta bar Amna nesa sosai da ita. Amna kuwa tana biye da ita ne idanuwanta na sake bushewa da tunanin da ke cikin ranta. Burinta ɗaya ne ƙwal, a samu kanta ita kaɗai don ta yi abin da zai ba ta damar sanin wace ce yarinyar nan. Domin ta ɗaukar wa kanta alƙawarin ko da a ce 'yar uwarsa ce jini ɗaya sai ta shayar da ita mamaki ta hanyar nuna mata ko fa bata auri yayanta ba ita ba sa'ar yinta ba ce balle a ce tana auren Malik. Tana tunanin nan suka ƙaraso, Ma ta buɗe ta shiga tana sallama, Amna na biye da ita. Lokacin da Salima na falon Ma tana aiki da kwamfutarta, don ta tarda Rauda kicin ne su yi aiki tare, sai ta same ta yau ba ta son magana domin tana aiki ne ba tare da tana kular firar da take mata ba. Shi yasa ta taho ta yi zaunanta abinta ta bar ta da 'yan kumurcinta. Da kula Ma ke amsa gaisuwar da Salima ke yi mata, ta ɗan ja tana tunanin abin da ya dace ta kai ma Amna a cikin ɗakunan waje. Ta so ta kai ta ɗakin Rauda, sai ta nufi ɗakin da ke kusa da na Rauda da ita a nitse ta saka key ɗin da Salima ta ɗauko mata a ɗakin ta buɗe tana faɗin, "Bismillah, bari mu gani ko sai an sake gyara shi."
Nan, sai dai ko jiya an yi gyare-gyaren ɗakunan da ke rufe. Salima ta fara shiga, ita kuwa Amna ta yi tsaye a waje, don ba za ta shiga ba sai an tabbatar mata wajen clear ne, don gaskiya ba za ta iya shaƙar kayan mura ba. "Bismillah Anty Amna," Salima ta faɗa. Shigowa ta yi tana bin ta ɗakin da kallo, sannan ta sauke dubanta a kan Ma kamar yadda ta saba kallon mahaifiyarta tsaye cikin ido ba wani risinawa haka ta dubi Ma ɗin, don ba ta san inda hakan ba wani abun ne da ke iya sakawa a ga rashin tarbiyyarka ba kallon babba cikin ido. Da kula Ma ta ce, "Ki zauna a nan, dukkan abin da za ki buƙata za a kawo maki, idan akwai wani abin da kike so ki sanarwa ƙannenki ko ki sanar min, kina da buƙatar kitso ko ƙunshi ne?" Ma ta ƙarashe tana sake duban ƙafafuwan Amna, da a ce sun yi wani sabon da ya dace da ta yi mata katsalandan a al'amarinta, da ta ce da ita ta yanke faratun nan ta tsaftace kanki ko don sallarki, sai dai yanzu wannan yarinyar mata take a wajen ɗanta, matar ma baƙuwa mai cike da abubuwan da suke ɓoyayyu a duniyarta. Ita dai ƙunshin da ke hannunta ta bi da kallo wanda bai jima da aka yi mata shi ba, domin mahaifiyarta ba ta barin ta neman komai ta rasa a gidan nan, duk wani abin da za ta buƙata za a turo mata ne kai tsaye. Mamanta ta faɗa mata kar ta yarda a ga gazawarta kan komai ƙanƙantarsa, hakan za a nemi a raina ta. To masu saurare, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Sai an jima.